Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nigerian, ko in ce ‘yan uwana African, alhamdulillahi rabbil alamina. To, na farko muna muku godiya, kuma muna nema ga Allah yadda ya gwada mana maraice lafiya, Allah ya gwada mana safiya lafiya haka. Na farko ina so in yi magana akan abubuwa biyu zuwa uku. Na farko dai za ni magana akan abin da takardar da BBC Hausa suka wallafa zuwa ga garin Abalak. Magana ta biyu, ina so in yi magana zuwa ga kayan hada waɗanda motoci blindé waɗanda Amurka ta ba Nijar ta ce a yi gaba da ruwa. Na farko dai za mu dawo cikin wannan magana ta Abalak. Jama'a, kun san mun taɓa gaya muku maganan nan. BBC wannan da RFI, ya kamata mutane su gane wannan message wa an tsaya an yi traiter ɗin shi na an gyara. Message ne aka ba su zo su kawo mu. Message ne gyararre na an gyara na an ka ba su su zo su wallafa kawai. Don ba mun taɓa gaya muku da cewa waɗanga ƙasashe ne na farfaganda. Ba banza ba an ka ce ƙuda talla. Kaga Mali ta kore su, Burkina ta kore, Congo sun kore su, Niger ta, duk wata ƙasa wadda ganihin ci gaba sai ta kori waɗannan ƙafafuwan labarun, saboda ba namu bane. Ƙafafuwa ne na labaru, ma'aikatan su ma warkasan ma'aikatan gwamnati suke. Don haka kuna ganin abubuwan nan da ma'aikatan nan nasu ga gai, muna ganin laihin su, su bakin aikin su ne suke yi wa, bisa aikin su na suke. Don haka kada mu ga laihin su, cikan mu ga cikakken laihin su, amma abin da yasa za mu ganin laihin su, namu waɗanda an namu na gida, waɗanda ga hitowa suna wallafa nan, duk abin da za ka yi kar ka so sai NSP, sai ka so Niger, in dai ɗan Niger kake. Don haka muke ganin namu na gida waɗanda ke wallafa wannan labarin. Ko saurari abin da aka faɗi cikin labarin, takardar abin da aka rubuta, aka ce ƙungiyar ES État Islamique sun ce a biyo bayan korar da aka wa Amurka da Faransa, ƴan ta'adda sun mamaye wannan yanki na Abalak, garin Abalak. To mun yi bincike mai zurfi, shi yasa ba mu saurin bidiyo ba. Mun tsaya mun yi bincike mai zurfi, muna da mutane a Abalak. Mun yi bincike, mun samu magana, wannan magana ƙarya ce. A garin Abalak ba wani wanda ya zo ya aza wata shari'a, babu wani ɗan ta'adda cikin garin Abalak wanda ya ɗauki bindiga aka gane da bindiga, balle har ya aza shari'a ta cewa ya aza shari'a ka ai kaza, ai kaza, kuma ka ai kaza. Wannan magana ta BBC Hausa ƙarya ce, ƙarya ce wannan. Mutane su gane, son ne aka yi, message ne aka ba su zo su faɗi bayan tun da mun kori wa'annan Turawan, yanzu gashi nan rashin tsaro ya mamaye mutane, suna nan suna. Wallahi ƙarya ne. Mutane su kwantar da hankalinsu, 'yan Nijar su kwantar da hankalinsu. Tun a lokacin Nijar tana hannun siyasa, tun lokacin suna ba da haut coordonné a Nijar, ba a samu gari guda ba wanda ya ini ga hannun 'yan ta'adda ba a Nijar, ba a samu ba jama'a. Duk abin da za ka yi, kai adalci. Ba a samu gari guda ba a Nijar wanda ya ini ga hannun 'yan ta'adda, ba a same shi ba a Nijar. Don haka wannan magana muna da shaida cewa ƙarya ne. Ƙarya suka yi yau, ƙarya suka yi gobe. Magana ce kawai ta farfaganda, a zo a tada ma population kin mu hankali da su ko ai da ma mun waɗi ba su iyawa. Kun taɓa ganin sojan Amurka ko na Faransa wanda aka kashe Nijar wurin sun to tanyan mu haɗa? Jama'a, sojojin mu ne ake kashi, sojojin mu ne ake kashi wurin haɗa, suke zuwa sun train. Don haka waɗannan ba su to tanyan mu ba. Lokacin da Amurka ta aje base kinta Agadez, base kin Amurka a cikin Afirka ba ta da base wanda ya kai ga wanda ta aje Agadez. Mi ta tsina namuna ko ma ta kama mu da ta yi coordonner kin mu mu kori 'yan ta'adda, ba ta taɓa yi ba. Amma kuma da suna ana tanyan mu haɗa ake nan. Da aka kore su, mi an faru, ya faru? Don haka jama'a, mu sa namu gaba, su ne za su iya muna komi, su za su iya kare lahiyar mu, amma ba wata ƙasa ba, ba wata ƙasa ba. Za ni dawowa akan waɗannan sojoji, waɗannan kayan haɗa da Amurka kuma ta ba Nijar. Waɗannan mutane, ku gano da cewa a lokacin gwamnatin IBK a nan ƙasar Mali an ba da waɗannan kayayyaki irin waɗannan. Faransa ta ba ƙasar Mali irin waɗannan kayayyaki. Aka zo aka rarraba ma sojoji su cikin kankan. Waɗannan pillage ne, pillage ne, cadeau empoisonné ne. Suna ba da waɗannan kayayyakin kuma kwaye suna da GPS. Waɗannan motocin blindé blindé suna da GPS. Duk kwambar da ta ɗauka za a wurin waɗa su, duk inda suka yi ƴan ta'adda na za a ba ƴan ta'adda code kin GPS. Duk inda suka shiga ana ganin su. Za ka ji an ce an yi mota kaza. A lokacin nan haka aka kama sojojin Mali. Duk kwambar da mota biyu in an sa cikin waɗannan kwamba, cikin kwambar da za suna wurin waɗa, mota biyu in sun hita, sai ana ta wajen wai mutane sojoji daga kirayewa suna gaya musu, ana ta zargin mutane kan banza da motoci ne aka ba su waɗanda a pillage, suna da GPS.
Kuma an ba 'yan ta'adda code kin GPS. Yana za a yi a hita jama'a? Kahin ka zo, duk inda kake, position ka, combien kilomètre kake kahin ka zo nan, duka sun sani, suna da position kin ku. Kahin da za ku zakuwa, za su yi muku kwanton bauna, sai dai ka ji an ce an kashe soja kaza. Wannan irin wannan cadeau shi ke faruwa. Da haka mun jinjina ma gwamnatin CNSP da ba su amshi wannan cadeau empoisonné ba. Wayannan motoci ba motoci ba ne waɗanda mu muna so, mu civil muna son a ce sojojin mu su amshi su. Kuma wannan shine neman incin kai. Idan aka baka wanda ba ku da daɗi da shi yamma kyauta, ka tsaya ka binciki kyautan nan, menene take nihi? Wannan magana da nake gani a réalité ce, wai ba wai tarihi nake bada ba na ƙasar Mali. An bada su nan ga a lokacin gwamnatin IBK, an ba sojojin Mali su, sai da aka gaba aka yi gano cewa motocin nan da ake bada su ne adda waɗannan GPS kin da yasa duk inda motoci sun ka tashi, kwamba da duk ta tashi, kayan da za su wuri kaza, ka wadda an waɗa ma iko ne, an waɗa ma 'yan ta'adda cewa ga sunan tahi haka. Kada ka gaba ɗaya ka ji an ce an masu kwanton ɓauna, an masu kaza, an kashe soja kaza. Sai daga baya aka tsaya aka gano cewa wa'annan motocin suke tahe da wannan GPS kin, su ne adda wa'annan problem kin. Da haka 'yan ƙasa muna so 'yan Niger da 'yan ƙasashen AES duka gaba ɗaya, kowa ya kwantar da hankalin shi. Wallahi kada mu sa wani tashin hankali cewa wai in ba da waɗanda ƙasashen ba ba mu iya. Wallahi ƙarya ne. An ce ƙasar mu ba ta wata guda, ba ta sati guda, yanzu wata shekara muke. Kuma wallahi duk wani wanda ɗan Nijar na gaskiya ya san an samu cigaba bayan cikin wannan ikon. An rage kuɗin mai, an rage kuɗin likita, an rage kuɗin abinci. Ko jama'a, ku dubi abin nan ku gani. Duk wani wanda ɗan Nijar, wanda Nijar a gaba gare, wallahi ya san an samu cigaba. Duk wata matsala ta faru a Nijar yanzu, kun gani an tashi tsaye. Tun a lokacin ana ba sojojinmu ko coordonnées lokacin siyasa da in za jirgin mu zai tashi, sai an kira Amerikawa su ce, an kira Faransawa su ce a'a, a jira ya sai sun yi na suna dibi nan wannan hanya babu kaza, kar su bi nan ga. Duka wannan abu a lokacin wannan abin ba a taɓa zama da garin ƙasa cikin Nijar ba, gari guda wanda ina ga 'yan ta'adda ba, balle yanzu sojoji ke cin gashin kansu. Idan mutum ya ce yana son ranka, ce kana son nashi, in shi na son nashi sai ya barkar naka. Abun da muke gai, ina kira ga intellectual na Niger. Babu wani intellectual na Niger wanda zaka ga wanda ga hitowa masu bidiyo en français. A lokacin irin wannan da ta faru, kun gani a ƙasar Mali, a ƙasar Burkina, kuna ganin intellectual masu hitowa suna bidiyo na français wanda ga zuwa nesa. Baka taɓa ganin intellectual Nigeria masu hitowa su bidiyo ka suna ceton ƙasar su ba ga waɗanga ƙawayen labaruka ba. Kar ku yi komi idan waɗan ƙawayen labaru, wanda ya ce yana son ranka, ce kana son nashi, in shi na son nashi sai ya barkar naka. Sun da suna nuna muna cewa sai sun kai ƙasar mu, mu ma mu hito mu nuna wallahi ba su ba. Waɗan ƙawayen labari, BBC, France 24, W, duk waɗanga ƙasashe ne na ƙawayen labaru ne na Turawa na propaganda. Kada mu yarda da su yau, kar mu yarda da su gobe. Ina kira ga duka ɗan Nijar wanda a ɗan Nijar masoyi Nijar, wallahi tallahi yana wajen da ya kai mu sensibilisation ɗin 'yan ƙasa cewa duk wani abin da aka yi mana ƙarya ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Idan an ce IS, ana nufin kenan Islamic State, État Islamique ko kuma Daesh da ake kiransu. Bayan wannan labarin, tun da wannan labari ne ya tada ma mutane 'yan Nijar da yawa, muka yi ƙoƙarin mu san menene tabbacin abin da yake faruwa a Abala. Cikin dai ɗan bincike da muka yi kuma cikin mutane wanda suna can Abala, abin da suka zo duka suka yi ta faɗi shine na cewa a dai garin Abala gaskiya wannan labarin ba tabbatacce ba ne. Suka ce su dai a cikin garin, a zahiri dai abin da suka sani duka, babu wani ɗan ta'adda da ya zo ya tilasta ma mutane da mata da su riƙa sa hijabi ko kuma ana shari'ar musulunci da sauransu. Wannan cikin garin Abala kenan. Mutane da yawa sun tuntuɓe mu kuma sun ce wannan abun gaskiya babu shi. To sai ƙauyukan Abala. Ƙauyukan Abala da kanta, yawancin mutane dai da muka tuntuɓa suka ce akwai barazanan ta 'yan ta'adda. Suna zuwa suna yi musu barazana, suna ba su tsoro, kuma suna ce musu suna wasu shirye-shiryen wani abu. Anan shine muke so mu gaya ma 'yan uwanmu na Nijar gaba ɗaya. Ba kowane labari ba ne daga mun ji sai hankalinmu ya tashi, sai mu hito muna tsorace-tsorace ko ma mu riƙa yaɗa shi, don ƙara yaɗa shi da muke, tsoro yake ƙara shiga cikin 'yan uwanmu na Nijar gaba ɗaya, kuma abu ya zo ya tada hankalin hukuma da kanta. Yanzu daga nan shine sai mu yi kira ga hukuma, jami'an tsaronmu, mun san da kuna aiki, kuna bakin ƙoƙari, amma dai kam ya kamata ku ƙara sa ido a dukka faɗin Nijar, musamman ma wajeje wanda ko kun san da cewa wajeje ne wanda haɗari a wurin ya yi yawa, 'yan ta'adda a wurin sun yawa, wasu har suna zuwa cikin ƙauyuka suna amsa haraji, suna amsan wai zakka ta dole da za a riƙa ba su, barazana suna zuwa suna yi, wani wurare ta yi suna zuwa suna ɓoye kayan yaƙi a cikin ƙasa.
Wannan shine kiran ga muke ma CNSP, ku buɗe ido. Ba lokacin a ce bane a ɗauki abun kawai labari ne na BBC, a'a. Aka ce baka ganin hayaki ba tare da wuta ta biyo baya ba. To mu hayakin nan ma muke so kahin ma wai wata wuta ta taso a kashe shi ya ɓace, zaman lahiya ya zo a ƙauyuka. Cikin kukan da su kansu mutane da yawa daga gefen Abalan da suke yi, kuma yawanci ƙauyukan Nijar in sun tuntuɓe mu, kiran da suke shine na cewa hukuma fi sabilillahi batta kula da ƙauyuka, batta kula da na nesa. To don Allah a ƙara kama musu wurin bunƙasa garuruwansu da ƙauyukansu, don idan an kama musu, su ma lokacin ne da za su kama ma ƙasa. Abala ko kuma wani waje daban cikin garinta ko ƙauyukanta, ya kamata dukkan Nijar gefen frontier musamman da ƙauyuka musamman, nan ne ya kamata gaskiya hukuma sosai ta sa ido wurin tsaro da wurin bunƙasa ƙasa. Ɗan cikin gari sanyin kai gare, yawanci in an ce mashi kai yayi kaza yana tsayawa. Ɗan ƙauye na nesa kahin allura sai mu ga 'yan ta'addan sun zo sun sha kansu ko sun ba su tsoro, sun sa sun yi wani abu, mugun abu ya taso. To ban mu hatan wannan mugun abun ko kuma wannan ranar da zata zo wanda zan mu ga labarin nan da ake hiddo mana ya tabbata. Muna fatan cewa za a maganci dukka wani abu a ƙasa, ya zamanto abin da muke gani a zahiri na cewa zaman lahiya ya ƙara bunƙasa, ya zamanto har a ƙasa duka wani secret, duka wani abu, wani niyya wanda ake nema a kawo a tada mana hankali a Niger, za a yi maganin shi. Ina ƙara faɗi, Abala su 'yan gari sun ce akwai zaman lahiya, babu wani hayaniya, amma sun ce a ƙauyukan Abala akwai barazana da 'yan ta'adda suke yi. Kenan CNSP ya kamata a taso a kama a gyara don a yi maganin mugun abu, a yi maganin mugun abu kahin ya zo ya ɓace, ya hito, ya yaɗu duka kuma ya addabe mu, ya zamanto lokacin ba mu iya maganin shi.